ما كنت ملزما مكارم آلي في تجمعات فقد إشتا أسعى الناس بيد فأكرما. فإنك خير الناس من خير أمتي، فإنك خير الناس من خير أمتي إلى خير مولاك أو جمع بما فصدت الورى حمدا جلائي شفيعنا والأمن في فيك أعلى وأزما. يا مبت رسول الله جاء المقدسة هدي الند والأجداد أسلم أسسا رسول وأصل الناس ما هو جندله فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا. تطور في الأدوار في كل هيكل وأنت بدا للناس كرما مقدسا. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. أتى الله أكوابا كفاء أجلة ودان لك ما قد كلام وتقوسا. يا الله لا إله إلا الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله يا الله صلاة تراقينا إلى سير والأم الله. يا الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله. يا الله صلاة تراقينا إلى متأسس الله. يا الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله. يا الله سمر كتاب الله في ليلة علي يا الله. وكقدره والقدر العظيم.
Masha Allah, alhamdulillah. To jama'a, kowa ya kama gurin zaman shi, kowa ya koma ya zauna, kowa da kowa ya koma ya zauna. Ku ba wa masu guri gurin su. Da Allah kowa ya haƙuri ya zauna. Iya dan agaji da zai tsaya a bayan malam kai tebur, kowa ya koma gurin sa ya zauna. Kowa dan Allah ya koma gurin sa ya zauna. Dan Allah kowa ya natsu. Dan Allah mu yi haƙuri mu natsu. Dan Allah mu yi haƙuri mu natsu. Mu yi abin da ya kawo mu wannan guri. Dan Allah, dan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana, a wannan gari, tare da waɗannan mutane masu albarka. Mun haɗu ne domin masoyinmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi Muhammad shine shugaban halitta gaba ɗaya. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu, salla alaihi Allahu ni'mas sayyidu. Shugaban halitta gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Allah ya yi masa salati, madalla da wannan shugaba. Shugaban halitta gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wala nami. Annabi shine shugaban kasantattu biyu, shugaban rababbu guda biyu, shugaban nauyaya guda biyu, wanda Allah Ubangiji ya yi umarni a girmama shi, a kambama shi, a girmama matsayinsa. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce, ya Annabi Muhammad, mu muka turo ka shahidan, mai yin shaida ma annabawa, mai yin shaida ma al'ummatan da suka shuɗe, kuma mai yin shaida ma al'ummansa. Shahidan wa mubashiran, Annabi Muhammad kai ne mai albishir, wa naziran kuma kai ne mai gargaɗi. Allah ya ce lituminu billahi, Allah ya turo Annabi Muhammad don ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzon Allah, wa tuwaqqiruhu, ku girmama manzon Allah. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku kambama shi, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ku yi ma Allah tasbihi safiya da maraice. A don haka muka zaɓe maudu'in da za mu tattauna a yau shine girmama wanda sahabbai suke yi ma Annabi Muhammad. A cikin wannan girmamawa da sahabban Annabi suke yi ma Annabi Muhammad, kowane mumini ya kamata ya nutsu domin ya san wani ladabi sahabbai suke da shi dangane da manzon Allah, kuma wani ladabi Allah ya ladabtar da sahabbai a janabin manzon Allah. Tunin dama Allah ya ladabtar da sahabban manzon Allah, ya ilmantar da su, ya karantar da su yanda za su zauna da manzon Allah, yanda za su yi mu'amala da manzon Allah, yanda za su yi magana da manzon Allah. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Jama'a ayi haƙuri, idan ba a yi shiru ba zan tashi na tafi, idan ba a nutsu ba zan tashi na tafi. Ayi haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, don Allah ya je gida da rabo ya zauna.
Wanda yake so ya je gida da rabo ya zauna. Duk so ya je gida da rabo a saurara. Yanzu fa a kan mu Annabi Muhammadu ne ake magana, kuma kuna ta hayaniya. Ina ladabi yake kuma? Ina ladabi yake kuma? An gayyato Annabi Muhammadu, amma kuna ta hayaniya. Allah da ‘yan agaji ma kowa ya zauna, kowa ya zauna. In kuma ba ku so shehi ya mana majalisi, to sai zai tashi abin shi tafi. To in kuna so shehi ya yi majalisi, ku yi shiru ku zauna. Kowa ya yi shiru ya zauna. Kowa ya yi shiru ya zauna. Wayanda kuke na gaba, da Allah surutun ku yayi yawa, dan Allah da Annabi. Masu rekodi ku zauna gefe guda. Abin yayi yawa. Naku ne za a ji ko abin da malam zai gaya mana shi ne za mu ji. Tun da su malam ya fara majalisi, amma surutu ake ta yi, surutu ake ta yi. Yana so ya gaya mana yaya ake yi ladabi wajen manzon Allah. Duk wanda kuka gani a nan ba masoyi manzon Allah ne. To kuma an kasancewa kai masoyi annabi ne, to kai shiru ka saurara abin da za a gaya muku. Don Allah ku yi haƙuri, a yi haƙuri a saurara abin da za a gaya mana. Don Allah da annabi ku yi haƙuri. ‘Yan agaji da kuke tsaye-tsaye da dana kuma ku nemi gurin ne ku abin da ku natsu. Duk wanda zai kawo hidima, akwai wani su agaji guda biyu an tara su na gefe. Duk wanda zai kawo abin hidima ya saka a cikin leda. Duk wanda zai kawo abin hidima ya saka leda. Ba ma so a sa akan tebur. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Allah ya riga ya karantar da sahabban manzan Allah yanda da su yi mu'amala da manzan Allah da yanda da su zauna da manzan Allah. Allah ya karantar da su cewa kar su shiga gaban manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Allah ya ladabtar da su cewa kar su daga murya sama da muryan manzon Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ɗaga muryanku sama da muryan Annabi Muhammad, domin ɗaga muryanku sama da muryan Annabi Muhammadu zai rusa ayyukanku ba tare da kun sani ba. Allah ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Lallai wanda suke risina muryansu, suke rintsa muryansu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane su ne Allah ya jarabci zuciyarsu da tsoron Allah, kuma lallai Allah ya tanadar musu da gafara da lada mai girma. Allah ya karantar da su cewa kar su zaɓi wani abu sama da Annabi Muhammad. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallahi, wallahi na rantse da Ubangijinka ba za su zama muminai ba har sai sun zo da hukuncin su gabanka, kuma har sai sun zamo ba su da ƙaiƙayi a zuciyansu cikin abin da kai musu hukunci, kuma sun sallama maka sallamawa. Allah ya ladabtar da su cewa ba su da wani zaɓi sama da zaɓin manzan Allah. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Wallahi mumini da mu'mina ba su da wani zaɓi sama da zaɓin manzan Allah idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci a tsakaninsu. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya karantar da sahabbansa cewa imaninsu ba zai cika ba har sai sun zaɓi Annabi Muhammad sama da komai nasu, sama da iyayensu da 'ya'yansu da dukiyansu da matansu da kasuwancinsu da duk abin da suke so, hatta rayukansu da yake kirjinsu sai sun ɗauki ransu sun bayar da shi fansa ga Annabi Muhammad. Allah Ubangiji yana cewa kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum, har zuwa ƙarshe Allah Ubangiji ya ce ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Da za ku zaɓe idan 'ya'yanku da matanku da danginku da dukiyoyinku da iyayenku da kasuwancinku da komanku za ku gabatar da su akan Allah da manzan Allah. Allah ya ce to ku jira har sai Allah Ubangiji ya zo da al'amarinsa. Manzan Allah ya faɗa masa sahabinsa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wani lokaci suna tafiya da manzon Allah, annabi sai ya dafa ƙirjin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ji daɗi, ya ce ya Rasulallahi, wallahi ina son ka fiye da ‘ya'yana da matana da dukiyana, sai dai raina ne kawai da yake kirjina. Annabi sai ya ce ya kai Umar, ka sani imanin ɗayan ku bayi cika sai ya so ni fiye da ‘ya'yansa da matansa da dukiyansa, sai ya so ni fiye da ransa wanda yake tsakanin kirjinsa. Sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulallah, yanzu kam ina son ka fiye da ‘ya'yana da matana da dukiyana, fiye da raina wanda yake tsakanin kirjina. Annabi sai ya ce masa al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu ka zama mu'mini, yanzu ka zama mu'mini, yanzu ka zama mu'mini. To ashe tuntuni Allah ya riga ya karantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda za su zauna da manzon Allah da yanda za su girmama manzon Allah, kuma Allah ya karantar da su yanda ake yaban manzon Allah. Domin duk wanda zai yabi manzon Allah to a gurin Allah zai kwaikwaya. Allah shi ya yabi manzon Allah. Ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaqu. Ya zababben Allah, ya zababben Allah tun kafin annabi Adam, ya zababben Allah tun halittu suna cikin yumɓu da ruwa, ya zababben Allah, waye zai yabe ka bayan Allah mahaliccinka shi ya yabe ka, ya girmama ka, ya kambama ka? Allah shi ya yabe ka mufassalan, kuma Allah ya yabe ka mujmalan. Allah ya yabi idanuwanka ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Allah ya yabi harcenka ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Harcenka baya magana akan son rai sai abin da Allah ya wahaita ma wannan harshe din. Allah ya yabi hannayensa ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. A wani wajen Allah ya ce innal lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya yabi zuciyan manzon Allah. Allah ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Wannan zuciyan bai ƙaryata abin da ya gani ba, abin da ya gani gaskiya ne. Ko kuna kokonto ne akan abin da manzon Allah ya gani na ayoyin Allah? Allah Ubangiji ya yabi ƙafafuwansa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allahn da yayi tafiya da bawansa da daddare daga Baitullahi alharam Makka zuwa Baitul Maqdis domin ya nuna ma annabi daga manya-manyan ayoyinsa. Allah ya yabi ƙirjin annabi. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Allah ya ce ashe ba mu yalwata kirjinka ba, min yalwata kirjinka da ilimi, Min yalwata ƙirjinka da haƙuri, min yalwata ƙirjinka da hikima, min yalwata ƙirjinka da sanin Allah. Wa wada'na anka wizrak, mun ɗauke maka dukkanin abin da za a ce laifi ne, baka taɓa yin laifi ba, idan ma ka yi to Allah ya gafarta. Allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Allah ya ce mun ɗaukaka ambatonka. Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anan wa rafa'na laka zikrak shine ma zukirtu illa zukirta ma'i. Duk yanda aka ce Allahu sai a ce Muhammad. Duk yanda aka ce la ilaha illallah sai a ce, idan an ce ashhadu an la ilaha illallah sai a ce ashhadu anna. Idan a tahiya an gaishe da Allah an ce attahiyatu lillahi, a ƙarshe sai a ce assalamu alaik ayyuhan nabiyyu. Shine ma zukirtu illa zukirta ma'i. Duk yanda aka ambaci Allah sai a ambaci manzon Allah. Wa adi'u Allah wa adi'ur rasul, man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Duk yanda aka ce Allah sai a ce manzon Allah. Har yanzu Allah Ubangiji ya yabi manzon Allah wajen tsarkake masa nasabansa. Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhhira. Allah ya nufi ya tsarkake ku ya ku iyalan annabi, ya tafiyar muku da dauda, ya tsarkake ku tsarkakewa. Har yanzu Allah ya yabi annabi Muhammad. Allah ya yabi annabi Muhammad a dunkule. Allah sai ya ce wa manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, lallai kai ɗin nan, wa inna, inna ana ce mishi harafu taukid ko adatu taukid, ana faɗi shi ne don ƙarfafa magana. Kafin innan ma Allah sai da ya yi rantsuwa ya ce wa inna, wallahi na rantse kai ya Rasulallah, la'ala khuluqin azim, lallai kana kan ɗabi'u masu girma. Kuma Allah daga cikin ɗabi'un, Allah da kansa ya zo yana faɗa mana ɗabi'un mataki-mataki. Allah sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa babban manzo ya zo daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin da ke damunku abu ne mai girma a gurinsa. Harisun alaikum, yana muku tsananin kwaɗayin alkhairi. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne, shi mai jin kai ne ga muminai. Har yanzu a wani ayan Allah ya suranta halayensa da rahma da jin kai. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wallahi da ka zama mai kakkausan zuciya, da sahabbai ba za su zauna da kai ba ya Rasulullah. Amma wani rahama ne Allah ya zuba a cikin zuciyanka, sai ka zamanto mai tattausan zamantakewa, mai kyakkyawan hali, mai daddaɗan magana, mai tattausan lafazi, mai kyakkyawan magana. Ba wanda zai ganka sai ya ji yana son ka, babu wanda zai cuɗanya da kai sai ya ji taushin halinka da ɗabi'anka tattare da shi ya Rasulallah. Don haka tuntuni Allah ya yabi manzan Allah. Ko baka yabi manzan Allah ba, shi abin yabo ne. Ko baka girmama shi ba, shi abin girmamawa ne. Ko baka ɗaukaka shi ba, shi ɗaukakekke ne. Duk abin da ka yi wa manzon Allah ka yi ne don kanka, amma babu wani abin da annabi yake jira daga gurin halitta. Annabi ya yi sama da halittu gaba ɗaya. Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Ya Rasulallahi, ka ƙetare duk wani darajar da za a faɗa maka. Babu wani halitta a kusa da kai, Allah ne kawai sama da kai, duk halittu kuma suna baya da kai ne ya Rasulallah. Shi yasa masana manzon Allah suna cewa Allah Ubangiji bai taɓa rantsuwa da wata halitta cikin mutane ba Allah bai taɓa rantsuwa da wani mutum ba, bai taɓa rantsuwa da wani annabi ba. Wasu ma suka ce ko halitta ka ji Allah ya yi rantsuwa da shi, to Allah yana rantsuwa da halittan ne saboda wani dalili idan ka duba jawabul kasami. Kuma aka ce ƙarshen dalilin yana dawowa ne zuwa ga manzan Allah. Da Allah ya rantse da walfajiri wa layali al'ashir wa shafi'i wal watr wal layli iza yasir hal fi dhalika qasamun li Hijr. Allah Ubangiji ya ce na rantse da alfijir. Kaga Allah Ubangiji ya yi rantsuwa ne da wani abu wanda zai faru a ƙarshe. Jawabul ƙasami ɗin Allah sai yana faɗa wa mutane, shin a cikin wannan rantsuwa da akwai abun lura ga ma'abocin tunani da hankali? Da Allah ya ce wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla wa ma khalaqa az-zakara wal unsa. Allah ya ce ya rantse da dare idan yayi duhu, rana idan ya fito. Allah yana rantsuwa da wato mace da namiji, aka ce Adamu da Hawwa'u ne. Ma'ana Allah yana rantsuwa da halittansu da yayi da kuma samar da su, wanda ta dalilin halittansu da zuwansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo. Ko kuma wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Da Allah ya ce ya rantse da tauraro lokacin da tauraro ya taro, meye jawabul kasami din? Ma dalla sahibukum wa ma gawa, dan uwanku bai bace ba, bai halaka ba. Annabi Muhammad kenan. Wa ma yantiqu anil hawa, baya magana da son rai. Sai kuma kaga a duk cikin iya halittun nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine kadai Allah Ubangiji ya yi rantsuwa da zatinsa da shekarunsa. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwanka ya Rasulullah, lallai waɗannan kafirai suna cikin maye ne da magagi, suna ɗimauce. Saboda haka Annabi Muhammad shi abin girmamawa ne, Annabi Muhammad abin karramawa ne, Annabi Muhammad babu wanda ya san darajarsa idan ba Allah ba. Saboda haka yadda sahabbai suka girmama manzan Allah, su ma ba su girmama manzan Allah daidai da matsayinsa ba. Sun girmama manzon Allah ne gwargwadon ikonsu, saboda babu wanda ya san hakikanin Annabi Muhammadu idan ba Allah ba. Yana nan cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallazi nafsi biyadihi la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wanda ya san ni a hakika idan ba Ubangiji na ba. Shine Sayyidina Abubakar ya ce wa sahabban manzon Allah, ma ra'aytum min rasulillahi illa zillahu, ba ku ga wani abu daga manzon Allah ba sai inuwan manzon Allah. Amma hakikanin manzon Allah kan ya ɓuya, halittu ba su san hakikanin manzon Allah ba. Annabi ya yi nisa ga barin idrakin kwakwalen mutane, ya yi nisa ga barin takyifin tunanin mutane, kai babu zuciyar da ta isa ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowane sahabbai gaba ɗayansu wato mutafawituna ne, wato suna nan gwargwadon matsayinsu, gwargwadon girmamawansu ga manzon Allah. Za mu fara ɗaukan namuzaj a cikin Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu. Me yasa idan aka zo kullum ana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar? Me Sayyiduna Abubakar yake da shi? Sayyidina Abubakar bai fi sahabbai yawan sallah ba, bai fi su yawan sadaka ba, bai fi su yawan yaƙi ba. Abin da ya fi su shine tsananin girmama manzon Allah da son manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya kasance shine wanda ya fara imani da Annabi Muhammad. A cikin littattafan sira an ce Sayyidina Abubakar ya yi mafarki, rana da wata sun sako a ɗakinsa, ya ɗauki wata ya runguma a ƙirjinsa. Sai ya je gurin masu fassarar mafarki yana tambayin su menene ma'anan wannan mafarkin. Sai ɗaya daga cikin malaman Yahudawa ya ce ma'anan wannan mafarkin shine a zamaninka Da akwai wanda zai fito, Annabi Muhammad, annabin Allah ne, kuma kai ne khalifa a bayansa, kai ne wazirinsa. Yana da alamomi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Saidina Abubakar tun ranar da ya ji wannan labarin sai ya daɗa kusantan manzan Allah, don dama tsakaninsu da manzan Allah da akwai abokantaka. Tsakaninsu da annabi a shekaru irin na duniya shekara 2 ne, amma kuma idan a halitta ne annabi shine gaba da kowa. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama, fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lizaka atana qasiman wa muqassama. Annabi Muhammad tun kafin annabi Adam, annabi Muhammad yana nan. Wannan hadisi ne na Imamu Ahmad da al-Imamu al-Baihaqi da annabi ya ce kuntu nabiyyan wa Adamu munjadilun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum bi awwali amri ana da'watu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa wa ana nuru alladhi ra'at ummi ada'a laha qusur Qaisar. Annabi ne da kansa ya ce ni ɗin nan annabi ne tun annabi Adamu bai zo ba, tun yana tsakanin ruwa da tabo. To tsakanin Sayyidina Abubakar da Annabi Muhammad shekara 2 ne a shekaru irin na duniya. To daga ranar da Sayyidina Abubakar ya ji cewa fassarar mafarkinsa shine a zamaninsa akwai annabi sunansa Muhammad, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da kunya, yana da kawaici, yana da ƙanƙan da kai, yana da kaza. Daga ranar Sayyidina Abubakar sai ya bar kasuwancinsa ya dawo ya koma abokantaka da manzon Allah, ba dare ba rana, har lokacin da aka turo Annabi Muhammad. Annabi sai ya kira Sayyidina Abubakar ya ce, ya kai abokina, ina son na faɗa maka wani abu. Ni annabi ne daga Allah, Allah ya turo ni zuwa ga mutane gabaki ɗaya, ko za ka gaskata ni? Sai Sayyidina Abubakar ya ce ma annabi, to lallai wani alama ne da aya zai nuna min kai annabi ne daga annabawan Allah? Sai Annabi Muhammadu ya ce masa, mafarkin da kai wanda aka fassara maka bai ishe ka gaskata ni ba? Sai Sayyidina Abubakar ya shiga cikin tasdiki, dama ba mai karyatawa ba ne. Shi yasa Alfazazi ya ce mana nabiyyun bi asraril qulubi munabba'u, ko annabi ne mai ba da labarin asirin da yake cikin zuciya. A bari sai kar a samu tashwish, a yi haƙuri. Nabiyyun bi asraril, Allah ya saka muku da alkhairi. Nabiyyun bi asraril qulubi munabba'u. Dan ka zo gurin manzon Allah kana kewaye kewaye ka ɓoye abin da ke zuciyanka, annabi yana kallon ka zai san abin da ka ɓoye a zuciyanka. Sayyidina Abubakar tun daga ranar, shi yasa a wani magana na manzon Allah, annabi ya ce masahabbai, ku kula min da Sayyiduna Abubakar, domin shi ne ya gaskata ni lokacin da kowa ya ƙaryata ni. Kowane mutum na samu tangarɗa tsakani da shi lokacin da na kira shi zuwa ga imani, sai Sayyiduna Abubakar shi kaɗansa. Sayyiduna Abubakar ya bar kasuwancinsa, ya zamanto sahabin manzon Allah, babu dare babu rana. Shi ne ma dalilinsa sahabbai kusan 40 suka yi imani. Sayyiduna Usman dalilinsa ya yi imani, Sayyiduna Zubairu bin al-Awwam dalilinsa ya yi imani, Sayyiduna Abdurrahman bin Aufi dalilinsa ya yi imani. Sahabbai 40 Sayyiduna Abubakar ya yi ta kiransu suna imani da manzon Allah. Me zai baka labari mamaki da Sayyiduna Abubakar? Ranan da Allah ya yi umarni wa manzon Allah akan annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ranan annabi bai faɗa ma kowa ba a duniya, iya Sayyidina Abubakar shi ya sani. Kaga amana ya kai amana, soyayya ya kai soyayya. Kuma lokacin da annabi ya faɗa ma Sayyiduna Abubakar, annabi ya riga ya fito zuwa hijiran ne, ba wai ya faɗa masa ba ne dan a yi shiri za a fita hijira gobe. A'a, annabi ya fito da daddare, sai suka haɗu da Sayyiduna Abubakar. Annabi Muhammad sai ya ce masa, to Allah ya mun umarni na yi hijira zuwa Madina, na yi hijira na bar wannan gari. Sayyidina Abubakar sai ya ce, to in ka yarda zan bi ka ya Rasulallah. Kun ga ƙarshen soyayya, ya bar iyalansa, Ya bar dukiyansa, ya bar garinsa, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce suna tafiya da manzon Allah, sai ya tafi ya tsaya ta gaban manzon Allah, sai ya dawo ta gefen manzon Allah, sai ya tsaya ta baya, ya tsaya ta gaba. Annabi ya ce masa, wannan wani irin tafiya ne? Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi ya Rasulallahi, idan ina gaba sai in yi tsoron kar wani abu ya fito ta baya na cutarwa ya cutar da kai, in ina baya sai in yi tunanin kar wani abu ya zo ta gaba, haka dai ya Rasulallah. Har suka isa zuwa kogo. Da suka isa zuwa kogo, kafin ma a isa kogo, mushrikai da suka tashi bayan annabi ya zuzzuba ƙasa a kansu, kowa waɗannan wanda aka turo su su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jefa musu bacci. Annabi ya fito yana karanta wa ja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Annabi ya fito ya wuce. Bayan sun farka sai suka shiga gida, suka ga annabi ya fita. To a lokacin sai aka ce to a je a nemi manzon Allah. Sai aka ce to duk wanda ya zo da manzon Allah za a ba shi raƙumai guda 100. To da akwai Suraka, shine ya ce ya yi alkawarin zai je ya zo da manzon Allah. Wani masani ne na taku, na sawa, na takun kafa, zai iya bibiyan sawun mutum daga nan zuwa kilomita 1000 saboda ƙwarewansa. Shine Suraka ya biyo bayan su. Waqtafa israhu Suraqatu fastahawathu fil ardi safilun jarda'u. Suraka ya biyo baya har ya zo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya fara ganin sa. Sayyidina Abubakar sai ya ce, ya Rasulullahi, ga Suraka fa zai cin mana. Annabi da ya juya ya ga Suraka sai ya ce, ƙasa ki kama Suraka. Sai kawai ƙasa ta kama ƙofatan abin hawansa. Yayyayi ya motsa daga gun da yake, ya gagara motsawa. Yayyayi yayi gaba ko yayi gaba baya, ya gagara. Sai ya ce, to idan ka bar ni na koma ba zan kama ka ba. Annabi sai ya ce, to ka koma. Shikenan sai ƙasa ta sake shi, sai ya juya zai koma. Da ya juya zai koma sai shakka ya kama shi, sai ya sake dawowa. Annabi sai ya sake ce ƙasa ta kama shi, ta kama shi. Sai ya sake ce, to ka bar ni na koma, in na koma ba zan dawo ba, dan zumunta, dan halayenka masu kyau. Annabi sai ya ce ka koma, to na barka. Ya juya zai koma sai ya sake tuna raƙuma 100 zan yi luzin, ya zaci abin na wasa ne. Ya sake juyowa sai ya ce, to ni dai an min alƙawarin za a bani raƙuma 100, da me da ka sauya min, da me za ka musanya min? Annabi sai ya ce, to na musanya maka da tufafi da kambun da yake kan Kisra. A lokacin Kisra shi ya fi kowa ƙarfin soja a duniya gaba ɗaya. Annabi ya ce, na maka alƙawarin kambun da yake kansa. Aka ce sai ya ɗauki abin almara kaman wasa ya koma yana ce, kai da ka gagara zaman garinku za ka bar gari, kai ne za ka min alkawarin kambun da yake kan sarkin da ya fi kowane sarki ƙarfi a duniya. Ya koma dai yana shakka yana kokonto, amma daga baya ya yi imani. Kuma a zamanin Sayyiduna Umar an yaƙi fadan Kisra, an ɗauko kambi da kayan da yake tare da Kisra an bayar da shi wa Suraka, an cika alkawarin manzon Allah. Wa iza ahadta al-ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Annabi bai taba faɗan magana maganan bai cika ba, bai taba ɗaukan alkawari alkawarin bai cika ba. To annabi da suka tafi da Sayyiduna Abubakar suka je kogo, kafin annabi ya shiga kogo, darasin da za mu ɗauka cikin Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Abubakar ya fara shiga kogo, ya gyara kogo, ya toshe ramukan da suke cikin kogo, ƙarshe ma ya ɗauko mayafinsa, ya yaga mayafin, ya saka mayafin ya tattoshe wasu ramuka da shi. Bayan haka ma ya saka sawunsa ya toshe wani rami babba, sannan ya ce Annabi Muhammad ya shigo. Annabi ya shigo. Annabi yana shigowa sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta, sai ya kama bacci, shugaban halitta. A nan ma da akwai babban abun mamaki cikin al'amarin manzon Allah. Annabi da aka ce ƙasa guda tana neman sa da ta kashe shi, amma Annabi Muhammad ba yi da tsoro, ba yi da fargaba, saboda ya san Allah zai kiyaye shi.
Inda wani ne ba zai iya bacci ba, ba zai iya kwanciya ba, zuciyansa za ta yi ta bugawa. Amma annabi yana shiga kogo sai ya kwanta ya kama bacci. Sayyidina Abubakar shi kuma yana nan yana farke yana ta tsoro. To a lokacin abinda Sayyidina Abubakar ya nuna na sadaukarwa ga manzon Allah shine, annabi yana bacci, maciji tana saran kafan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana tsoron ya motsa kafansa annabi ya tashi daga bacci. Kun gane, damuwan ba wai macijin ta kashe shi ba, damuwan ba wai wato wani abu ya samu manzan Allah ba, a'a, damuwan kar manzan Allah ya tashi daga wannan baccin da yake yi. Sai da maciji ta masa sara bakwai, daga ƙarshe ya farka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farka ya gan shi yana gumi. Annabi ya tambaye shi, me ya same ka? Ya ce, ya Rasulullahi, macijiya ce ke sara na a kafana. Annabi ya ce, to ɗaga kafanka. Ya ɗaga kafan, macijiyan ta fito. Wasu malaman kissa da tarihi suka ce macijiyan ta ce, na kai shekara kaza saboda na ji an ce da ka zo wannan kogon, ina jiran zuwanka. Dafi yana shiga kafan Sayyidina Abubakar, annabi sai ya yi addu'a, sai ya shafa kafan. Yana shafa kafan sai dafin macijin ya fice, kafan Sayyidina Abubakar ya warke. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami wa ahyat as-sanata shahaba da'watuhu hatta hakat burratan fil a'sir ad-duhami. A lokacin sai ga kafirai sun zo har bakin kogo. Sayyidina Abubakar yana tsorace, yana ce, ya Rasulullahi, ga sunan sun zo, ɗayan su fa in ya sunkuyar da kansa zai gan mu a kogon nan, za a gane mu ya Rasulallah. Annabi ko gizau bai yi ba, ko tsorata bai yi ba. Me yake ce ma Sayyidina Abubakar? Ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Me ya zatanka da mutane biyu wanda Allah ne na ukun su? Suna zuwa bakin kogo kawai sai Allah ya juyar da tunaninsu, kawai sai suka ga sakan gizo-gizo. Take gizo-gizo yayi saka, take kawai aka ga wata kuciya ta zo ta yi ƙoyi ta saka sheƙa. Kawai suna zuwa sai suka ga gaba ɗaya bakin kogon da saƙan gizo-gizo ne da kuciya tana kwanci. Sai wasu suka ce a'a, suna cikin kogon nan ga alama. Suka ce kai, wannan gizo-gizo saƙansa yaya za a yi su shiga cikin kogo ba tare da sun keta saƙan gizo-gizo ba? Yaya da a yi su shiga cikin kogo ba tare da kuciyan nan ta tashi ta gudu sun kawar da shekanta ba? Suna ta magana suna musu. Shine Busiri ya ce, fasidku fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi zannu al-hamama wa zannu al-ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatu llahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utham. Zannu al-hamama sun zaci saƙa, sun zaci kuciya, wa zannu al-ankabuta sun zaci gizo-gizo. A nan malamai suka ce wato Allah da ya tashi kare manzan Allah a duniya babu abin da ya kai gidan gizo-gizo walakanta. Allah ne da kansa ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kowane gida, duk gidajen duniya ba gidan da ya fi kowane gida wato kaskanci da rauni kamar gidan gizo-gizo. Domin gida ne wanda in gizo-gizo ta shekara 10 tana sakawa, lokaci ɗaya za a kawar da gidan, saboda baya tara abin da yake cikin gidan. Ko an ɓuya a gidan ba a ɓuya. Amma Allah sai ya ce to gizo-gizo ya zo ya yi saƙa domin ya ba wa manzon Allah kariya. Ashe kariya ba wai da runduna ba ne, kariya ba wai da bene ko gida ba ne, ba wai da silke ba ne ko katanga. Allah in zai kare ka zai tsayar da sunnan kaunu gaba ɗaya ta tsaya domin ya kare ka. Babu ruwan Allah. Allah idan zai kare ka ba da abin da kake gani shine ake iya samun kariya da shi ba. Allah yana da runduna. Allah zai iya makantar da wanda suka zo don su cutar da kai ma. Ga kanan amma ba za su ganka ba. Ai anan ma al-Imam al-Busiri cewa yayi, ai babu ma maganan saƙan gizo-gizo kuma babu maganan kuciya. Allah ne ya juyar da ganinsu. Tsaban bayyanan manzan Allah ne sai kuma ɓuya ya bayyana a ciki.
Waqtafa minhum ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri khafa'u. Tsaban bayyanan manzon Allah ne. Sun ga gemun Sayyiduna Abubakar ne sai suka ɗimauce, suka ce giza-giza ne ta yi saƙa, amma ba giza-giza ba ne. Sun ga ƙwayoyin idon manzon Allah ne sai suka zaci ƙoyin kuciya ne, amma ba ƙoyin kuciya ba ne. Allah ne ya saka musu ɗemuwa, kuma dama Allah ya saba kare manzon Allah. Akwai lokacin da matan Abu Lahab, lokacin da aka saukar da tabbace da Abi Lahabin wa tabba, da aka saukar da wamra'atuhu hammalatal hatab, matan Abu Lahabi sai ta fusata, wata kafira ce mushrika maƙiyar manzon Allah, ta ce yanzu har ni ne za a na zambata na wani, ta ambaci sunan manzon Allah, ni ne wani dai na zambata na? A'udhu billahi, tana cewa manzon Allah muzammam, ba ta ce masa Muhammad. Amma manzon Allah yake cewa yusammuna ni muzammaman wa ana inda Allahi Muhammadan. Suna ce mun muzammam amma ni Muhammad ne a gurin Allah. Har tana waƙoƙin ƙiyayya tana ce muzammaman a baina wa dinahu qalaina, mun kiwa ne, tana faɗin suka na kalmomi. Ranan da ta ji wannan ayan wamra'atuhu hammalatal hatab, sai ta ɗauki dutse, ta ɗauki makami, ta ce duk yanda ta ga manzon Allah ko shi ko ita, sai ta yi wa manzon Allah kaza, tana munanan maganganu. Ta je gidan manzon Allah, ina wani? Ba ta same shi ba. Ta je nan tana tambaya, ta je nan tana tambaya, aka ce mata ayyana masallaci. Ta kama hanya ta je masallaci. Annabi yana zaune da shi da Sayyiduna Abubakar, ta zo ta tsallake Sayyiduna Abubakar tana neman annabi, amma bata ga manzon Allah ba. Dama Sayyidina Abubakar yana ganin ta yace wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ga wance tana zuwa, kuma ba alheri ke tafa da ita ba. Annabi ya ce ba ta bara ta gan mu ba. Haka kuwa ta zo ta gama gurwayanta ba ta ga manzon Allah ba. Wa a'addat lahu hammalatul hadabil fihra wa ja'at ka'annaha warqa'u yawm ja'at gadba taqulu afi misli min ahmadin yuqalu lihja'u fatawallat wa ma ra'athu wa min ayna tara ash-shamsa muqlatun amya'u. Matan Abu Lahab ta zo da duwatsu, tana tafiya buguzum buguzum kaman wata bakar mujiya, amma ta zo ga ta ga manzon Allah sai ta juya bata ga manzon Allah ba. Dama yaya da a yi makaho ya ga rana, ai makaho ba zai taɓa ganin rana ba. To jama'a, wannan shine Sayyidina Abubakar, irin sadaukarwarsa da manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah ya ce sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sani yasnaini, Sayyidina Abubakar shi kadai ne Allah ya ambace shi da sunan sahabi a Alqur'ani. Iz yaqulu yana nan, to ba su kowane irin motsi saboda irin ladabtar wanda Allah ya musu. Ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Me dalilin saukan wannan aya? Wani sahabin manzon Allah yana da murya sama-sama, ma'ana irin mai murya ne mai tashi. Idan yana magana a fadan manzon Allah sai muryarsa yana tashi. Sai aka saukar da wannan ayan, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada amalukum wa antum la tash'urun. Ya ku sahabban manzon Allah, kar ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Idan kuna daga muryan ku sama da muryan manzon Allah, aikin ku duka zai rushe ba tare da kun sani ba. Kuma kar ku zaci he iya lokacin da annabi yake raye, har yanzu ma annabi yana nan, yanzu haka ma annabi yana nan a nan wajen. Wa alamu anna fikum rasulallah. Ba domin a al'ada wanda suka san manzon Allah idan suka zo nan nutsuwa suke yi, su tara zuciyarsu, su yi ta salati, su yi ta faɗan buƙatunsu, su yi ta hadarto da manzon Allah. Domin wallahi akwai wanda idan yana da rabo Allah zai iya nuna masa annabi Muhammadu a nan wajen. Wallahi akwai wanda ina da rabo a nan gurin zai ga manzon Allah. Allah ya mana wannan rabo, Allah ya mana wannan rabo. Ya Allah, ba mu cikin masu karyatawa, Allah karka haramta mana. Da yawa masana in suna zaune a irin gurin da ake ambatan manzon Allah, Kawai abin da suke hadartowa a zuciyar shi shine hadhihi illati wa anta tabibi laysa yakhfa alayka lil qalbi da'u ya nabiyyal huda istighasata malhufin adarrat bihalihi al hawba'u wa agisna ya man huwa al gaus wal gais idza ajhada al wara al la'awa'u. Za su ce ya Rasulullahi, na zo da cutuka na, kuma ya Rasulullahi kai ne likitan cutukan gaba ɗaya. Ya Rasulullahi, cuta na bai ɓuya ba, ka san komai. Ya Rasulallahi, ni mai rauni ne, ka taimaka mana, don kai ne Allah ya ce kai ne mai ceton halittu, kai ne mai taimakon halittu. Wa agisna ya man huwal gausu wal ghaisu iza ajhada al wara la'awa'u. Da haka kar mu yi wasa, kar mu yi wasa. Wannan sahabin na manzon Allah da yake da murya sama sama a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bayan an saukar da wannan ayan sai ya tsargu, sai ya ji cewa wannan ayan a kansa aka saukar da wannan ayan, domin duk Alƙur'ani babu yanda Allah ya ce akwai wani laifin da yake rushe aiki gaba ɗaya sai shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. In ka yi shirka ma Allah zai rusa aikinka gaba ɗaya. To ba yanda Allah ya ce akwai zunubin da ke rusa aiki sai ɗaga murya a gaban manzan Allah. To wannan sahabin ranan da ya ji wannan bayanin, ya ji wannan ayar, sai ya shiga damuwa da nadama. Baya fitowa, yana kuka, yana zaman gida, baya fitowa saboda damuwa. Har annabi ya ga bai gan shi ba, baya fitowa. Annabi ya ce ina wane ne kan yafa ku kwana biyu ba mu ganin sa? Domin dama yana daga cikin al'adar manzon Allah, idan ya ga yana ganin mutum baya ganin sa kwana biyu, to yana tambayan labarinsa. Ya tafaqqadu ahwala ashabihi, yana tambayan yanayin sahabbansa in bai gansu ba. Kai har masu cutar da annabi, annabi in ya ga bai gansu ba yakan tambaya ya ce ina wane kuwa? To annabi sai ya tambaya ya ce ina wane ne kan? Sai aka ce ai mu ma ba mu gan shi ba. Annabi ya ce ku je gida ku binciko min yanayin da yake ciki. Da aka je gida sai iyalinsa ta ce ai tun ran da aka saukar da wannan ayan yake kuka, yake damuwa, saboda yana ganin wannan aya an ce wato ayan tana nuna cewa shi ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Sai annabi ya ce ai ayan tana yake cewa ayan tana nuna kamar shi dan wuta ne. Annabi sai ce to ku je ku ce amma ba shi aljanna, shi dan aljanna ne. Aka ce daga ranan idan ya fito ya zo fadan manzon Allah, in yana magana da manzon Allah na kusa da shi baya jin abin da yake faɗa wa manzon Allah. Har Allah ya saukar da innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wannan masu rintsa murya a gaban manzon Allah din, lalle Allah ya jarrabu zuciyarsu da tsoron Allah, kuma suna da gafara, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya tanadar musu da lada mai girma. To sahabban manzon Allah sun zama ɗabi'ansu yadkhuluna alaihi ruwadan, sukan shigo gurin manzon Allah jama'a jama'a. In wannan jama'an sun zo sai su fita. Wa yakhrijuna adilla, kuma idan mutum ya zo gurin manzon Allah kafin ya bar gurin manzon Allah ya zama malami. Duk jahilcin mutum idan ya zo gun manzon Allah yau, to kafin ya tashi yanzu ya zama babban malamin da zai iya karantar da duniya. Wannan ma yana cikin mu'ujizan manzon Allah. Shine annabin da bai taɓa rubutu ba, annabin da bai taɓa koyon karatu ba, kuma an turo shi zuwa ga al'umman da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, amma ya zamo shine wanda ya fi kowa ilimi a duniya. Hatta lauhul mahfuz da qalam dukka daga iliminsa ne. Sannan sahabbansa suka zamanto sun fi kowa ilimi a duniya, saboda sun zauna da annabin da ba yi da malami sai Allah, Allah ne malaminsa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Annabi Muhammadu kai kan Allah ne malaminka. Wasu suna ce Jibrilu malamin manzan Allah, Jibrilu ba malamin manzan Allah ba ne, Jibrilu ɗalibin manzon Allah ne. Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Shi annabi Muhammadu malaminsa shine Allah, annabiyul ummiyu A'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u. Annabi shine mafi sani, mafi sani wanda masu ruwaya da masu hikima, duk mazajen da ake ce malam wane, profesa wane, shekh wane, al'imamu wane, almuhaddis wane, alfaqihu wane, alqari'u wane, ƙarshen iliminsu shine su ce ƙala Rasulullah. Suna ce ƙala Rasulullah, shikenan sai a yi shiru kawai, baki kawai, wala tasma'u illa hamsa, ba abin da zaka ji kawai sai dai ka ji tsit, kowa ya yi shiru. Shi kaɗai ne wanda jahili zai zo gurinsa yanzu kafin ya tashi ya zama profesa, ya zama malamin malamai. Shi kaɗai ne iliminsa ya girmi hankali, amma duk raunin hankalinka in ka zo gabansa zai yi magana da kai daidai da hankalinka. Da manzan Allah zai yi magana da mu a makaminsa, da duk duniya ba mai gane manzon Allah. Inda zai yi magana da mu gwargwadon iliminsa da matsayinsa da makaminsa, wallahi duk duniya babu sahabin da ya isa ya gane waye Annabi Muhammad. Amma da ya zo ya yi magana da mu gwargwadon yadda za mu gane. Lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. A'yal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghairu munfakhir. Bai jarrabe mu da abin da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba, saboda tsananin shi harisun alaikum ne. La ilaha illallah. Annabin da mala'iku hadimansa ne, annabawa ɗalibansa ne. Shi ne wanda yake ganin Allah ido da ido, kuma yake ganin, yake karɓan saƙo daga Allah babu wasila. Inna li ma'allahi waqtun la yasa'uni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani tayam lokaci tsakanina da Allah wanda ba wani annabi ko manzo ko mala'ika da ya san me yake tsakanina da Allah a wannan lokacin. Amma jahili fitik zai zo gaban manzan Allah ya yi jahilci, annabi ya haƙura da jahilcinsa, kuma annabi ya yi fomatin ɗin jahilcin, ya ɗibi ilimi da imani ya cika a zuciya. Annabi duniya da lahira, annabi duniya da lahira, annabi iyaka ne. Mutum ya zo da kafirci da jahilci da wauta da ƙauyanci, annabi idan ya zo, kuma bayan ya zo ya yi ma annabi jahilci, ya yi ma annabi wauta, ya yi ma annabi kafirci, ya yi ma annabi ƙauyanci, duka annabi sai ya tsaya. Automatic annabi sai ya karɓi waɗannan abubuwan, sai ya yi formatin ɗinsu, ya juye su, sannan ya kamo zuciyan ya zuba imani, ya kamo hankalin ya zuba ilimi, ya kamo tunanin ya cika ta da ilhama. Kaga mutum lokaci guda ya sauya, ya zo yana baubawan jahili, ya koma yana kitatimin malami. Annabi mun gode. Akwai wanda ya zo zai wuce, sai ya ga an taru, sai ya ce me ake yi a can? Sai aka ce ai Muhammad ne, ai ya tara jama'ansa ne, irin kafirai ne masu taurin kai. Kawai sai ya zo gurin manzon Allah ya tsaya, sai ya ga annabi na ta wa'azi, masahabbansa na magana. Sai ya ce wa manzon Allah, kai ne kake ce kai annabi ne? Idan har kai annabi ne, sai kawai ya buɗe burgaminsa, sai ya ciro damo da ya je ya farauta a daji, sai ya jefa wa manzon Allah. In kai annabi ne, wannan damon ta gaskata ka. Sayyidina Umar ya zara takwabin sai ya ce yanzu dan raba kanka da gangan jikinka, ba a mana wasa a gaban manzon Allah. Annabi ya ce bar shi ya Umar, shin idan wannan damon ya gaskata ni za ka gaskata ni? Ya ce zan gaskata ka. Jama'a, damon fa an farauto shi ya mutu baya raye. Ya jefa wa manzon Allah, ya ce wai yana son daman ya gaskata shi ya yi magana da manzon Allah. To a nan zai annabi Muhammadu zai hau makami kenan. Annabi sai ya ce ya dabbu, ya kai damo. Damon yana mace ne kawai, sai ya tuma ya ce labbaika Rasulallah. Jama'a, damo ne ya yi magana da manzon Allah. Annabi ya ce ya dabbu, ya dabbu, manta abudu, ya kai damo, mawa kake bautawa?
Damo ya yi magana da harce bayyananne ana ji, ya ce a'budul lazi fi sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu. Ina bautan ubangijin da al'arshinsa ke sama, mulkinsa ke ƙasa, tafarkinsa ke ruwa, ni'imansa ke aljanna, azabansa ke wuta. Annabi ya ce ya dabbu man ana, ya kai damo waye ni, ka ba su labari waye ni. Damo ya ce ashhadu annaka rasulu rabbil alamin, kad aflaha man saddakaka wa kad khaba man kazzabaka. Wallahi na shaida kai manzon Allah ne, kai manzon Allah ne. Wanda ya gaskata ka ya rabota, wanda ya karyata ka ya taɓe. Wannan kafirin da ya zo yana mushiriki, yana ƙaryatawa, yana musantawa, yana jahilci, yana su'ul adabi, sai ya kama ɓari ya ce wallahi ya Rasulallah, na zo nan duk duniya babu wanda nake ƙi kamanka, kuma a yanzu duk duniya ba wanda nake so kamanka. Annabi mun gode. Akwai wanda ya zo manzan Allah yana cikin tafiya, sai yana tafiya a bayan manzan Allah yana lallabawa. Musulmi ne amma na ƙarya, ma'ana munafiki ne shi. Yana bin manzan Allah ɗaf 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 kamar yana sanda. Annabi sai ya juya, sai suka haɗa ido da manzan Allah. Annabi sai ya ce me kake yi? Ya zo ne da niyyar ya kashe manzan Allah. Kun san ba a isa a kashe manzan Allah ba, tunda Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. To annabi babu ruwansa da tunanin wai wani zai kashe shi. Shi yasa ko a gurin yaƙi, gurin da ya fi ko ina hatsari, gurin manzon Allah yake zuwa. Gurin manzon Allah yake zuwa. Hamma qaumun bi qatlihi fa abasaifu wafa'an wafa'ati safwa'u. Mutane sun nufi su kashe manzon Allah, shi takwabi da kansa ya ce ba dan kashe shi ba. Sun nufi sun daga takwabin, takwabin ya ce naki, ban yadda ba. Kuma idan aka matsa aka ce sai an yi ta amfani da takwabin, to takwabin juyowa zai yi ya kashe wanda yake so ya kashe manzon Allah. Ba haka ya faru da giwaye ba? Is abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'il hijawaz zaka'u. Mai giwa ne ya zo da giwa akan da a shiga a tinkari garin Makka a rusa ɗakin Ka'aba. Amma kuma giwan sai ya gane wani hatsarin da yake gaba. Giwan sai ya fi mai giwan hankali. To takwabin ya fi mai takwabin hankali. In an ɗaga da a sari manzan Allah, sai takwabin ya ce na ki, ban isa ba, wane ni? Ya zo yana lallabawa zai yi ta'addanci, sai ya juyo, sai suka haɗa ido da manzon Allah, sai ya kama bari. Annabi ya ce me ka fito yi, ina da ka je? Sai ya ce a babu komai, babu komai. Annabi sai ya yi murmushi. Annabi sai ya sa hannu ya dafa ƙirjinsa, ya ce wallahi ina jin lokacin da ake zuƙe munafurcin da yake zuciya na, sai da na ji zuciya na ya cika fal da imani. Ya zo yana da munafurci, amma an zuƙe munafuncin, an goge munafurcin gaba ɗaya. Annabi Muhammad. Akwai sahabin manzon Allah Ubay ibn Ka'ab, yana rubuta wa manzon Allah wahayi. Sai annabi ya faɗi wani aya, sai ya rubuta aya. Shikenan sai suka fita, sai suka haɗu da wani. Sai wani da zai karanta ayan bai karanta yanda Ubayyu ya rubuta ayan ba. Sai na ce mishi ba daidai ba ne. Sai ya ce a'a, haka manzon Allah ni ma ya karanta na ji. Sai kawai suka zo gurin manzon Allah. Da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce dukkan ku daidai kuka karanta. Ubayyu ya ce sai na ji wani shakka ya kama zuciyana, sai ina jin da gaske annabi ne. Ya ce kawai sai annabi ya daki kirjina, ya ce kawai sai na ga ina bari gumi yana zuba, ya ce kawai sai na ga an buɗe min sama kamar ga mala'iku ina kallon su. Annabi iyaka ne, annabi ba abun wasa ba ne. To sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarrabi zuciyarsu da tsoron Allah, kuma Allah ya musu babban jarrabawa, kuma wallahi sun ci wannan jarrabawa. Zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai hatsari.
Za ka ga muna buri mu ce ina ma mun zo a zamanin manzan Allah, ina ma mu ne kaza, wallahi muna buri, ina ma mu ne ruwan da annabi ya sha, ina ma mu ne aswakin manzon Allah, ina ma mu ne kasan da annabi ya taka, ina ma mu ne linzamin jakin annabi, ina ma mu ne akalan jakin annabi. Amma ku sani, ku sani, zama rayuwa a zamanin manzon Allah wani al'amari ne mai girma. Shi yasa sahabbai Allah ya jarrabe su. Da Allah ya ce Allah ya jarrabi zuciyarsu, ula'ikan lazina imtahana Allahu qulubahum, to lallai Allah ya jarrabce su. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad ɗaya ne daga cikinsu, ya fito daga cikin ɗaya daga cikin gidajensu, sun san tasowansa, sun san mahaifinsa, sun san mahaifiyansa, sun san kakansa, sun san nasabansa. Yana ci, yana sha, yana aure, yana zuwa kasuwa. Rana ɗaya ya zo ya ce musu ni manzan Allah ne, kuma suka yarda, suka yi imani. Yanzu zai ce musu Allah ya ce min kaza, kuma su yarda Allah ya faɗa mishi. Yanzu da su gama wani ya zo sun ma san wannan ɗin cikin sahabbansa, amma sai annabi ya ce musu mala'ika Jibrilu ne, kuma a lokacin ba su da musu, sun yadda Jibrilu ne. Inda annabi zai ce musu shi Allah ne, wallahi da su bauta masa. To babban jarrabawa ne. Me yasa ya zama jarrabawa? Wato yanda suka sallama wa manzon Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zaɓi manzon Allah fiye da uwa da uba da ɗa, suka yi yaƙi, suka ba da rai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a je gurin yaƙi, ɗa yana neman ubansa zai kace idan uban bai bi manzon Allah ba, uba yana neman ɗansa zai kace idan ɗan bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai kisan da nake yawan kawo, kisan Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu. Sayyidina Mu'az ibn Jabal ya ce wani lokaci a gazwatul Ahzab, kafirai sun yi ƙawanya, sun yi shigan dare, sun haɗa kai da Yahudawa, sun zo da su yaƙi manzon Allah. Sai a lokacin ne aka tona khandak ɗin nan. Wasu kuma suka ce ba wannan yaƙin ba ne, yaƙin Tabuka ne. Ana yaƙi, amma kuma wanda suka ƙarfafa sun ce yaƙin Ahzab ne, yaƙin da Abu Sufyan ya ɗibo runduna wanda sun kai 3,000 da niyyar a zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da shirin yaƙi ba kawai. Sayyidina Huzaifa ya ce a wani dare ana ruwa, ana cida, ana tsawa, ya ce tsaban duhu, wani baya ganin wani saboda duhu, wani baya ganin wani saboda duhu. Ya ce sai manzan Allah, sai muka ji hayaniya yana tashi a ta gurin da abokan gaba suke, ana ta surutu hayaniya. Sai manzan Allah ya yi magana ya ce waye zai je ya duba mun me ke faruwa a wannan gurin da nake jin hayaniya? Amma iya dubawa nake mishi umarni ya je ya yi. Sayyidina Huzaifa ya ce sahabban annabi suna nan, ya ce amma babu wanda ya yi magana, babu wanda ya yi motsi, ba wanda ya ce uffan, saboda ana cikin rudu, ana cikin rudani da furmutsi. Sai annabi ya sake cewa zai je ya duba, ya ce shiru. Ya ce kawai sai muka yi kicibus, sai annabi ya taba ni na taba shi, sai annabi ya ce waye? Ya ce sai na ce ni ne ya Rasulallah. Annabi ya ce ka je ka dubo min gurin da wannan hayaniyan yake fitowa, na baka aljanna. Ya ce da ya je sai ya ga su Abu Sufyan ne, iska ya zo ya tuttura tantinsu, ya tuttura murhunsu, sun shiga cikin damuwa. Abu Sufyan ya tsaya yana cewa shi kan zai koma gida, duk wanda ya ga zai tsaya ya tsaya, amma shi zai koma gida. To ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganan Huzaifa ibn al-Yaman ya faɗa ne ma wasu mutane da ya haɗu da su da suke cewa shin kuna musafaha da annabi, shin kuna iya cin abinci da annabi? Wallahi in mu ne ba za mu bar shi ya tafi a kafa ba, he mun ɗauke shi akan kafaɗinmu.
Sai ya ce ayya, ya ce zama da manzon Allah jarrabawa ne, duk wanda kaga ya ƙetare wannan jarrabawar to Allah ya zaɓe shi. To a gurguje, sahabban manzon Allah suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe mu ishara wannan Sahal wanda ya zo maganar rubuta sulhu na mushrikai da manzon Allah a Hudaybiya, da ya koma gurin mutanensa sai ya ce musu, wallahi wallahi na je wajen Kisra na ga mulkinsa, na je wajen Faris na ga mulkinsu, na je Rumawa na ga mulkinsu, amma ban taɓa ganin mutanen da suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama Annabi Muhammad ba. Sun kasance ba su barin kakin Annabi ya faɗi a ƙasa, Annabi yana kaki za su tare su shafa a jikinsu. Sun kasance idan Annabi yana alola ba su bari ruwan alolan ya ɗiga a ƙasa, za su tara ruwan alolan Annabi su shanye. Sun kasance ko da aski ake masa ba su bari gashin manzan Allah, layi suke yi suna kokuwa. Ya ce takadu as-sahabatu an taqtatila ala wudu'ihi, sahabbai kai ka ce da su yaƙi akan ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma idan suna zaune a gabansa ka annama ala ru'usihim at-tayru, kai ka ce tsuntsu ne a kansu saboda natsuwa da yanda suke taqashshub da yanda suke shiga cikin taitayinsu, suke tara tunaninsu da hankalinsu. Har yanzu daga cikin abubuwan yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib an tambaye shi an ce yaya kuke son manzon Allah? Ya ce wallahi muna son Annabi fiye da 'ya'yanmu da dukiyanmu da iyalanmu da iyayenmu da harkokinmu. Ya ce kai wallahi muna son manzon Allah fiye da yadda muke son ruwa, fiye da yadda mai jin kishi ruwa yake son, yake wato ya samu ruwa mai sanyi, to muna son manzon Allah fiye da yadda majiyin kishi idan ya samu ruwa mai sanyi yake so ya sha, to muna son manzon Allah fiye da haka. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai suka riƙe shi suna cutar da shi, suna azabtar da shi, suna ce masa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙi. Suna ce masa to yanzu yaya kake ji a ranka da a ce Annabi ne muka riƙe shi a nan muke masa abin da muke maka a nan wajen? Ya ce wallahi wallahi da ƙaya ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gwara ku yi ta ce ni gaba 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 har sai na ƙare, ƙaya ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu yanda sahabbai suke girmama manzon Allah, akwai Alu Yasir, matan Yasir sunanta Sumayya. Alu Yasir sun sha wahala. Annabi yana addu'a ma Alu Yasir saboda yanda suka sha wahala, su ne wasu family wanda lokacin da Annabi ya yi da'awa suka musulunta gaba ɗayansu, da uban da uwan da 'ya'yan duka suka musulunta. Dalilin haka kafirai mushrikai suka kullace su suna cutar da su saboda talakawa ne. Aka ce akwai ranan da Abu Jahal ya ɗauko mashi yana sokawa a farjin Sumayya matan Yasir, yana marinta yana dukanta yana ce mata subbi Muhammadan, ki zagi Muhammad na barki. Tana ce kaifa asubbuhu wa huwa nuru aini, yaya dan zagi Muhammad bayan shine hasken idanuna. Kai yanda sahabbai suke son manzon Allah ya kai ga a gabansu ɗayansu zai mutu, suna neman shahada, suna kokuwa wajen su ba da ransa a raha wajen fansan Annabi Muhammad. A yaƙin Uhudu, yaƙi ne da an gamu da jarabawa. A yaƙin Uhudu an kashe sahabban Annabi da yawa. A yaƙin Uhudu ne har jarabawa ta kai ga akwai wanda ya harbi manzon Allah da kifiya, ya fasa leɓen manzon Allah, ya karya haƙorin manzon Allah. Amma masana suka ce ranan ma abin da ya sa jinin Annabi ya zuba, jinin shahidai ne da ya zuba da yawa, sai jinin Annabi ya saka albarka ma jinin shahidai. Damiyat fil wa ghali tuksiba ajran ma urikat min ad-dami shuhada'u. Ta zuba ne domin ta samar da wani daraja, saboda an kashe sahabbai da yawa. To idan aka ce jini ya zuba kuma ranan ma jinin Annabi ya zuba, to ya zamo daraja ma jinin shahidan da aka kashe su a wannan ranan. To saboda jarabtan wannan ranan akwai wanda ya harbi manzon Allah, ya fasa leɓen manzon Allah, ya karya haƙorin manzon Allah, wanda aka ce daga baya ya musulunta, shi wanda ya yi wannan harbin. Amma aka ce duk da ya musulunta, Familinsa da 'ya'yansa da danginsa, duk wani wanda ya fito a tsatsonsa ana aihuwarsu ba har su rayu su mutu ba haƙori ba ya fitowa a bakinsa, saboda kakansu ya karya haƙorin manzon Allah. La ilaha illallah. Ya fa musulunta fa, ya musulunta. Yanda za ku gane girman al'amarin Annabi Muhammad ba abun wasa ba ne. Idan kaga mutum yana wasa da manzon Allah, in kaga mutum yana wasa da manzon Allah, wallahi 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 Allah ma ba zai bashi ya shiryu ba. Da gangan kana wasa da annabi, la kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdha'u. Allah baya barin zuciyar da take wasa da manzan Allah, ta raina manzan Allah, shirya ya shirye ta. Ko zamanin mushrikai, duk wanda kaga sun zo sun musulunta daga baya, ba da gangan suke kin manzan Allah ba. Sun ƙi manzan Allah ne cikin bata, cikin rashin sani, cikin kafirci. Amma wanda ya gane Annabi Muhammadu annabin Allah ne kuma ya ƙi yin imani saboda girman kai, to Allah ba zai taɓa barin sai shiri ba, saboda sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila. Allah ba zai ba su su shiryu ba. To a wannan yaƙin aka ce kuma bakinsu yana zubar da yawo, su wanda kakansu ya jefi manzon Allah har haƙorin manzon Allah ya karye. A wannan yaƙin ne aka ce har aka yi ta yada annabi ya rasu, annabi ya rasu, annabi ya rasu. Shaidan ya yi ta yada shela, ya yi ta yada shela. Abu Dujana shine aka ce yana riƙe da tuta, aka yanke hannunsa, ya sake riƙe tutan da ɗayan hannun haguna, aka sake yankewa, ya haɗa dungulmi, ana propagandan annabi ya mutu. Shaidan yana yawo, saboda idan aka ce annabi ya mutu to kowa dai ji rauni a zuciyarsa, dai ji rauni a zuciyarsa. Shine Allah ya ce wa ba Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. To wanda suka san annabi na raye ba su shige mutum bakwai ba. Aka samu wani arne, wani mushriki ya fito ya ce sai dai a bar shi ya yi gaba da gaba da manzan Allah. Kun san annabi ba rago ba ne. La ilaha illallah. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Sayyidina Abubakar fa cewa yayi idan yaƙi yayi tsanani muna dawowa ne mu ɓuya a bayan manzon Allah. Idan ana yaƙi gurin da ya fi kowane guri hatsari nan da a samu manzan Allah. Amma annabi bai taɓa kashe wani kafiri da hannunsa ya yanke kansa ba, annabi bai taɓa ba, saboda rahma da jin kai. Kaman wai a ce wai hannunka baya ruɓewa ka yanke, ko wannan maganar na Hausawa, hannu in ya ruɓe ba za ka yanke da kanka ba. To gaba ɗaya halittu annabi mai tausayinsu ne. Annabi ba annabin azaba ba ne, annabi ba annabin muzantawa ba ne, annabin rahma ne da jin kai. To azizun alaihi a ce ya yanke kan wani cikin mutane saboda tsabar rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mutum mushriki zai daga takwabi zai kashe annabi, annabi ya samu daman da zai kashe shi, amma annabi ba zai kashe shi ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Shi yasa wani ya ce walau lahu uzibna wa kam narkabun nahaya. Wallahi in ba dan kai ba da dukkan mu yan wuta ne ya Rasulullah. Wallahi laula Allah ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Wallahi in ba dan kai ba, wallahi in ba dan shirya ba, da ba mu shiryu ba ya Rasulullah, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi azumi ba. Jama'a, Annabi Muhammadu yana da girma. Duk yaƙuƙuwan da annabi ya je, yaƙuƙuwa guda 28, annabi bai taɓa kashe wani kafiri ba. Kai da akwai kafirin da ma zai shigo fagen dagan yana taƙama, yana zage-zage, yana maganganu, yana ɓatanci, wanda annabi nuna shi kawai dai ya a shafe shi.
Amma annabi sai ya ce ina Ali dan Abi Talib. Sayyidina Ali ya fito ya kara da wannan kafirin Amru. Ana maganan Amru, wani barde ne, bardan kafiri wanda ya shahara da jarumta. Ya zo yana zage-zage, yana faɗe-faɗe, yana yaban kansa, yana gwada kansa. Annabi ya ce wa zai tare shi? Sayyidina Ali ya ce gani. Sayyidina Ali lokacin bai kai shekara 20 ba. Sayyidina Ali ya ce gani ya Rasulallah. Allah Allah suke yi su yi gaba da gaba da mutuwa akan Annabi Muhammad. Wai maza kenan. Wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhudan ma zara aw fihi min kulli muttadin. Wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhudan fusulu hatfin lahum adha min alwakhami. المصدر البيد همرا بعدما وردت من الإدى كل مسود من اللمم. شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من السنن. كأنهم في زهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم. يجر بحر كميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتقم. تمضي الليالي ولا يدرون إدتها ما لم تكن من ليالي الأسود. Maza kenan. Sayyidina Ali ya ce gani ya Rasulallah. Annabi ya ce ya kai Aliyu, Amru ne fa. Annabi Sayyidina Ali ya ce zan iya ya Rasulallah. Annabi ya ce Amru ne fa. Ya ce zan iya ya Rasulallah. Annabi ya ce to. Aka fara gwabzawa. Kafirin yana gwada kansa, yana yin yabo na kirari. Sayyidina Ali ma yana ce ana allazi sammatni ummi haidaran, ni ma ɗin zaki ne wanda tun ina ƙarami mahaifiya na ta kira ni da ɗan ƙaramin zaki. Haidar ma'ana ba wai tasgir ne na taklil ba, tasgir ne na ta'zim. Ni ne babban zaki wanda tun ina ƙarami mahaifiya na take min kirari. Suka ɗau awanni suna bugawa, kawai ƙaran masu kake ji. Wallahi daga ƙarshe Sayyidina Ali da ya ɗaga shi sama ya saka mashi a kansa, sai da ya ɓara shi gida biyu yadda ake ɓara itace. Sahabbai suka ce Allahu Akbar. Annabi ma ya ce Allahu Akbar. Sahabbai suka gudu suka ɓace. Wa ya faɗa muku? Ai Annabi Muhammadu iyaka ne. Walan tara min waliyin ghaira muntasirin bihi wala min aduwin ghaira munhajim. Ahalla ummatuhu fi hirzi millatihi kallaisi halla ma'al ashbah fi ghanami. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. To haka a wannan gwagwarmayan na Uhudu aka ce sahabbai bakwai suka san annabi yana raye. Annabi sai ya juya ya ce wa zai fanshe ni da ransa? Sahabi ya shiga a kara a kara. Aka ce kafin annabi ya fara cewa yadda ya fanshe ni da ransa, wannan sahabin da ya shigo yana takama yana ce a bashi ya yi mubaraza da manzan Allah, ma'ana su buga su gwabza shi da shi da manzan Allah, mutum da mutum. Aka ce kun san annabi ba rago ba ne, shugaban jaruman duniya ne. Sai annabi ya ce a bashi, wa innaka, Shehu Ibrahim ya ce wa innaka ya Yasinu antal mubarizu li ila'i dinillahi antal munajizu wa innaka askan nasi ashja'u farisin iza dana man qad kana qablu yubarazu. Annabi sai ya ce a bashi ya zo yana takama. Annabi sai ya yi gaba da gaba da shi. Kawai sai aka ga annabi ya bige shi da sanda. Annabi bai ma ɗaga wannan mikhzam ɗin nasa ba, bai ɗaga samsamu nasa ba, dan annabi yana da takuba guda bakwai. To annabi bai ɗaga takwabi ko ɗaya ba. Kawai wata sanda aka ga annabi ya bige shi da shi, sai aka ji yana kuka yana ce ya kashe ni, ya kashe ni, ya kashe ni. A hanya ya faɗi ya mutu. Aka ce annabi bai bige shi da sandan ba sai da aka tsoma sandan a cikin jahannama. Don haka kar ku zaci yaƙuƙuwan da ake yi wai ana yin yaƙuƙuwan ne don annabi shi ɗaya ba zai iya da kowa da kowa ba. Allah ya ce mishi la tukallafu illa nafsak wa harridul mu'minina alal kitab. Annabi ko shi ɗaya ne zai fita yaƙi. To sahabban manzon Allah Suna girmama manzon Allah, suna kambama manzon Allah. Mu ma mu zama masu girmama manzon Allah, masu kambama manzon Allah. Daga ƙarshe, kiran da zan yi mana shine, ‘yan uwa mu sani wannan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taƙaita a iya faɗin fatan baki ba. Girmama manzon Allah ya shafi abubuwa kaman haka. Girmama manzon Allah shine ka zaɓi manzon Allah da umarnin manzon Allah akan kowane umarni. Girmama manzon Allah shine ka zaɓi annabi akan ranka. Girmama manzon Allah shine ka tsaya a yanda ya maka umarni, ka hannu da abin da ya hana ka. Girmama manzon Allah shine kana jin wutan sonsa yana ciciya a cikin zuciyanka, kana jin shauƙi da bege da tatayyum cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zaci girmama manzon Allah wani ɓangare ne kadai da za mu ce iya muna son sa shikenan kawai muna son sa, ba haka ba ne. Idan muka ce muna son sa, sai aiki, mu kama aikin ibada. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abinda annabi ya hana mu bari, abin da ya ce mu yi mu yi, mu yi masa da'a da gaske, kar mu zama masu saba masa. Wanda yake son annabi da gaskiya, wallahi ba za ka same shi wajen saba wa manzon Allah ko a ina ba, ba za ka same shi ba. Na'am, mutum mai gajiyawa ne, wata rana da a same shi mai rauni, amma ba da ka taɓa ganin masoyin annabi shine cutar da mutane, shine baya kula da ibada, shine baya kula da haramun, baya kula da halal, ba za ka taɓa samun masoyin manzon Allah da wannan ba. Kuma a yanzu wannan da'awan ya yi yawa a cikinmu. Yana da kyau mu nuna ma duniya mu na manzon Allah ne da gaske. Ko laifi mutum ya mana, idan ya ambaci manzon Allah mu yafe masa. Ba za ka ga masoyin manzon Allah yana gaba da masoyin manzon Allah ba. Ba za ka ga masoyin manzon Allah yana da hasada da gaba da bukulu da ƙeshi ba. Ba za ka ga masoyin manzon Allah yana ce sai na yi ma wane kaza, sai wane ya ga kaza, sai na yi maganin wane, sai na ɗau mataki a bara ka taɓa ganin masoyin annabi na gaskiya kuma wanda soyayyan ta nashe zuciyarsa da wannan raunin ba. Amma mu ne muna cutar da 'yan uwanmu da bakinmu, muna yi ma 'yan uwanmu ƙarya, muna yi ma 'yan uwanmu hasada, muna ɓata kasuwancin 'yan uwanmu, muna ɓata 'yan uwanmu da laifukan da ba su aikatawa. Kai hasali ma mu ne gurin da annabi ya hana da aje a ganmu dumu-dumu. Don Allah masoyin annabi ya nisanci wannan. Soyayyen annabi shine magana da aiki, soyayyen annabi shine girmamawa. Kuma mu sani yaban annabi babban al'amari ne, yaban annabi abu ne mai kyau, yaban annabi ibada ne. Madihu nabiyillahi azka ta'abbudin lima hadha min fadlin wa fakhrin wa su'dadin, amma ashara man yadlu lahu bitawaddudin, ta'alu fa inni lin nabiyyi Muhammadin madihun ka azharil kama'ili tullati. Yaban annabi ibada ne, amma ina son na faɗakar da mu wani abu. Ni ban ce mana kiɗa haramun ba ne, ba haramun ba ne kiɗa, amma yawaitansa ba alheri ba ne, wallahi ba alheri ba ne. Mu ƙallala shi, kiɗa ya zamanto wato ɗan wani larura ne da za a sa shi a cikin bege don ya yi insijami da rai, tun da Allah bai hana ba. Kul man harrama zinatan lahi lati akhraja li ibadihi fa tayyibatu min arrizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Ya zamanto dai wani abu ne wanda ba wai za a mayar da shi ibada, a mayar da shi rayuwa, mutum ya ɗauka da wannan kiɗan zai sadu da Allah ba. Wallahi ba haka ba ne yan uwa. Duk malamanmu ba haka ba ne, duk shehunanmu ba haka ba ne. An gane ko? Zan buga mana misali guda ɗaya. Shi saka kiɗa a cikin yabo kaman saka magi ne a cikin abinci. Idan an saka ɗan daidai sai abincin ya yi daɗi kuma baki ya ji daɗin abincin. Amma idan an sa da yawa abincin ba zai ciyu ba, abincin ba zai ciyu ba, kuma zai ɓata garɗin abincin. Mu kula da wannan, mu kula da wannan.
Kowane abu mu zamanto mutawassitin, mu zamanto masu tsayuwa a tsaka-tsaki, kar mu zamanto masu guluwi, masu ifradi cikin abubuwan da ya zamanto bai kamata a yi ifradi a cikinsu ba. Kuma mu zamanto ibadallahi ikhwanan, kamar yadda annabi ya faɗa, wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhzuluhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba dai walakanta shi ba, ba dai zage shi ba, ba dai ɓace shi ba, ba dai zalunce shi ba, ba dai haɗa kai a cutar da shi ba, kuma kar yana ɓatansa da munanan maganganu. A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Yan uwa, wannan shine kirana na ƙarshe, kuma ina farin ciki da wannan saduwa, ina murna da wannan saduwa. Allah ya yi ma kowa albarka, Allah ya biya ma kowa buƙata, Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Shugabanninmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ma liman lafiya, ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya kare mana shi. Allah ya ƙara ma shehi lafiya, ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya kare mana shi. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka, Allah ya ƙara mata buɗi, ya ƙara mata ɗaukaka. ‘Yan kasuwanku Allah ya ƙara musu buɗi, manomanku Allah ya yaukaka arzikinsu, wanda suke aikin gwamnati Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna da yaƙinin muna tare da manzon Allah. Ya Rasulallahi, muna tawassuli da kai a gurin Allah, muna kamun kafa da kai a gurin Allah. Kai ne wanda Allah ya ce idan an zo gurinka lokacin da aka zalunci kai, aka nemi gafaran Allah, aka nemi ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta. Ya Rasulullahi, mun zo da zunubanmu da laifukanmu, muna neman Allah ya gafarta mana saboda matsayinka a gurin Allah. Ya Rasulullahi, kai ne wanda Allah ya girmama ka, ya ɗaukaka ka, ya baka ceto ranar alkiyama, ya baka almaqamul Mahmud, ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya Rasulullahi, ka halatta mana wannan ceto, ka samu cikin wanda zaka cece su ba tare da hisabi ba, ba tare da shan wahala ba. Ya Rasulullahi, ka samu cikin wanda za su maka rakiya ranar alkiyama. Ya Rasulullahi, muna son ka, muna ƙaunanka. Ya Rasulullahi, kai shaida ne, mala'ikunka shaida ne, mala'iku shaida ne, Allah ma shaida ne. Allah ya tashe mu da manzon Allah, ya tashe mu cikin masu yi masa rakiya. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.